Maganar da muke yi na farko, ta zo ta janye kalamanta, ta ba wa Hausawa haƙuri. Ta zo ta janye kalamanta. Kuma mai girma gwamna, mu ba ma baƙin ciki da bawa wani kujera don kula da 'yan uwansa da walwalarsu, amma yanda aka bata, muna kira mu ma a bamu. Muna da 'yan uwa a garuruwan mu a Kano, a ƙauyuka, wanda garuruwa shekara 1000, 1500, 800, garuruwan da kafa su garuruwa ne na Hausawa, 3000 ma wani garin suna nan har yanzu tuƙa-tuƙa suke amfani da shi, wasu ruwa sai dai su sha na kwatami. Wallahi tallahi muna da numbers na garuruwan Hausawa a Kano wanda wallahi ba su da makarantar Islamiyya. 'Yan garin ne suke haɗa makaranta, sai a shekara 10 ana gina ta ba a gama ta ba, aji guda biyu. Haka ake yi. Kuma muna da gwamnati, ana da gwamnati, ya kamata a samu mu ma mu kawo wacce za a bawa kujera a matsayin SA da za ta rinka kula da walwala Hausawa, musamman na karkara. Muna ganin in an yi haka shine aka yi mana adalci, shine aka ce ana zaune ɗaya kuma Hausawa da Fulani a ci gaba da zaman lafiya.